Cewa Tchiani, abin da ka yi da kai da Muhammadu Issoufou, kun tozarta ƙasa, kun aikata ba daidai ba. Wai a'a, da ƙarfi da yaji Bazoum ne ake son a goga makashin kaji, amma kuma abin kunya an kasa gabatar da shi gaban kotun shari'a. Ku waɗanga masu yin ɓaɓatun cewa Majalisar Ƙungiyar Tarayyar Turai tana yi mana shiga shara ba shanu, a'a, tana da wata ɓoyayyiyar niyya, son ne ake a kawo hari cikin ƙasar mu ta Nijar. Ƙaryar ku ta sha ƙarya, domin ita wagga majalisa babu komi cikin hannuwanta, ba ta sawa ba ta hanawa, ba ta da wata runduna ta musamman wadda za a cewa ta yi amfani da ita ta kawo hari cikin ƙasar mu ta Nijar. Akwai bambamci mai yawa tsakanin abin da ake ce ma executive da legislative. 'Yan boko kuke, kun sani manahici ne. OTAN daban, Parliament na Union European daban. Kenan ku raba mutane da magana banza da wohi cewa ai hari ne ake son a kama Nijar, a maido Bazoum saman kujerar mulki bayan wa'adin mulkin shi na shirin ƙarewa da sauransu. Wagga maganar banza da wohi ce. Tchiani, ko ka so ko ka ƙiya, yanzu kai ne abin tausayi. Saboda kai ma amfani da kai ne Muhammadu Isu yake nan yana yi domin biyan buƙatar kanshi. Don haka ka shiga taitayinka ka kiyaye. Muhammadu Issoufou ba abin da ya sha mai kai fa tun da ya aiwatar da wannan aiki ta bayyana bai mutunta ƙasarmu dukkan abin alherin da ta yi mai. Babu wata doka a shari'ance da ta ce a'a, in wa'adin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ya ƙare za a yi fifa iya komas baya a maido shi saman kujerar mulki da dai sauransu. A'a. Ɓanna dai ka riga ka aikata ma ƙasar mu ita. To yanzu abin da ya rage a gare ka shine ka yi ƙoƙarin kai da ka aikata wannan laifi, kai da kai ne musabbabin taɓarɓarewar komi cikin ƙasar mu ta Nijar. To yanzu watanni 32. In kuna da rabon shiriya ku shirya, in kuma babu rabon shiriya a halaka. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.